To wani hanzari ba gudu ba. Da yawan lokaci wani zai ce na karanta addu'a ba a karɓa ba ko? To wai me yasa wata rana muke karanta addu'o'i ba a karɓawa? Akwai wani babban malami da ake kira Ibrahim bin Adham. Ya ba mu wasu daga cikin dalilan. Wani daga cikin ɗaliban shi yake mishi tambaya. Yace wai ma baluna na da ufa la yustajabu lana. Wai menene sha'anin mu ka kullum mu ta addu'a ba a karɓa muna? Yake tambayan malamin su Ibrahim bin Adham, wanda shi kanshi abubuwan ban mamaki da dama sun faru ta daga gare shi. Kala sai Ibrahim ya faɗa mishi ya ce ai dalilin da yasa da yawan kuɗin sun roƙa Allah bai karɓa addu'a su, ya ce dalilai ne guda 10. Yace na farko, li'annakum arabtumullaha, saboda ku dai tabbas kun san Allah tunda kun yarda akwai shi ko? Kuma da yawan ku kuna buɗe littattafai ku karanta, kun san sunayen Allah, kun san siffofin Allah, abubuwa da dama kun sani game da ubangijin ko? To sai dai falam ku fi uhu, ba ku yi mishi da'a. Ana so ya kasance bakin gwargwado ka tsayi ga da'ar Allah, bakin gwargwado. Ba za ka iya yin da'a cikakka ba, kowa dai zai yi bakin gwargwado. Ko kana nufin za ka iya yi ma Allah da'a kamar yadda Annabi Muhammad ke miki da'a? Kaga ba za ka yi imani daidai da na Annabi ba ko? Wanda da'ar Allah tana cikin imani, za ka ba yanda za a yi ka iya yin ta 100%, to amma ka kwatanta bakin iya gwargwado. Abubuwan da Allah ya ce a yi ka yi, wasu da ya ce a bari ka yi ƙoƙari bakin gwargwado ka bari. An fahimci wannan? Ka yi wannan ƙoƙari. Idan ka yi wannan ka cika sharaɗi na farko. Ba mamaki ma cika wannan sharaɗin kurum ya zama dalilin da ka ɗaga hannu ka roƙa, aje hannunka sai ka ga ijaba ta sauko. Ba mamaki. Na biyu ya ce wa araftumur rasula sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kun san manzon Allah, amma falam tattabi'u sunnatahu, amma ba ku bin sunnatu. Ka yi ƙoƙari wajen ganin cewa ka kwatanta sunnar annabi, ba wanda bai saba ma Allah. An fahimci wannan? To amma ka yi ƙoƙari alkhairin kai rinjaye sharrinka. Ka yi ƙoƙari idan an ce ga karantarwar annabi ka gaskata ta tashi na farko. In horo ne ka yi ƙoƙari iya naka ƙoƙari ka bi abin da annabi ya karantar. An fahimci wannan? In hani ne kuma ka yi iya ƙoƙari ka hannu daga wannan abin da annabi ya hana. Sa'an nan ya ce na uku, wa arabtumul qur'ana, kun san qur'ani. Gidan kowa ka duba za ka ga qur'ani ko? Amma falam ta'amalu bihi, ba ku aiki da shi. Mutum ya yi ƙoƙari da yana kwatantawa idan ya samu horo daga cikin alƙur'ani ya iya ƙoƙari ya yi wannan abin. An gane? ‘Yan hani ne kuma ya yi iya ƙoƙari ya ga cewa ya hannu. Na huɗu ya ce wa akaltum ni'amallah, haka ma kuna cin ni'imar Allah, amma falam tu'addu shukuraha, amma ko ba ku ba da godiyarta. Ka ci ni'imar Allah amma ko ba ka godiya. An fahimci wannan? Ka ci ni'imar Allah amma ko ba ka godiya. Kaga faskuruni azkurkum ko washkuruli, kaga washkuruli. To ka ci ni'imar Allah, Allah ya baka lafiya, ni'imar shi ce ko ba ni'imar shi bace? Da zai zara lafiya ga jikinka sai ya barka duniya kana jin babu abin da kai maka daɗi.
Ya baka hankali, in ya cire hankalin ya za ka kasance? Duk girman ka sai girman ya bushe ko? Ka komo abin wasan yara. An fahimci wannan? Allah ya baka ni'imomi ga sunan daban-daban waɗanda ba mu iya lissafi su. To amma kuma wace godiya kai ma Allah da ya baka waɗannan ni'imomin, maimakin ka gode mishi ma sai ka butulce mishi. Lafiyar ka, maimakin ka tashi kai sallah, ba ma sallar kake yi ba, gidan ƙwallo ka je. An fahimci wannan? Abinci in ka ci na Allah ne, ba wanda ke iya ƙirƙirar abinci ya yi shi, ya halicce shi, babu mai iyawa. Matter can neither be created nor destroyed, ko? So duk abin da a solid, liquid da kuma gas, babu wanda ka iya yi ne, ko babu wanda ka iya mai sai babu. Inda Allah ya halicce shi baka isa ka mai sai babu ba. To abinci wannan in ka ci ka samu lafiya da ƙarfi, maimakon ka je ka bauta ma Allah sai ka kunna wani fim kana kallo. Wannan ita ce guje da za ka wa Allah? Ko maimakon ka zauna ka yi ta zikirin Allah sai ka koma filin ƙwallo, ko ka koma filin da ake gardama, aka zauna aka yi ta gardandami, ko ka je gidan shan giya ka sha giya, ko neman mata. Dare ya yi ka ci ka ƙoshi kana jin ƙarfin jikinka, ka miƙe ka yi sallah, ba sallah za ka yi ba. Me za ka yi? A'a, chatting za ka zo ka yi ko? Wanda na tabbatar da za a rufe ƙofar masallacin nan, kowa ya kawo waya ta a duba a ga in babu wata budurwa da yake chatting da ita. A aza naira miliyan 100 ga duk wanda aka diba waya ta ba a samu wannan ba. Da yana da wuya a samu mai canye wa'annan miliyan 100. To waɗannan suna daga ciki, to amma still ba mu gama su ba ga lokaci ko? Akwai wasu ladubba waɗanda ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya saurin karɓar buƙatarka duk da kana haka yadda kake. An fahimci wannan? Duk da kana haka yadda kake, akwai su wanda in mun yi da karanta waɗannan 10, to zan kawo su. Idan na kawo su, to zan zo da wasu addu'o'i kuma na musamman daban-daban, daban-daban. Sannan kuma in lurar da ku zuwa ga littattafai daban-daban da za ka iya zuwa ka samu waɗannan addu'o'i waɗanda za ka riƙe, da kuma askar waɗanda za ka riƙe, waɗanda duk ka riƙe su da yarda Allah za ka riƙa zama cikin taimakon Allah kowane lokaci cikin rayuwarka. Kuma duk abin da kake nema ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai baka.